Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ba Ahlul Kitabi Ba Ce, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Yaya Fahad ta kira shi cikin muryar da ke nuna biyayya da ƙauna, ko motsi bai yi ba, balle ta sa ran zai amsa. Duk da tana da masaniyar idonsa biyu. Jijjiga shi ta fara yi, "Yaya Fahad, magana fa nake maka." A zafafe ya taso kamar zaki ya buga mata wata gigitacciyar tsawar da ta kusan sa ta sakin fitsari a jikinta. "Ki fice min daga ɗaki, Zinat, ki fita na ce." Jiki na ɓari ta durƙushe a gurin don ba za ta iya tafiya ba saboda ba ƙaramin firgita ta yi ba, domin ba ta saba da irin hakan ba. Akwai shaƙuwa da soyayya tsakaninta da yayyen nata, suna nuna mata maɗaukakin so, musamman Fahad. Tun tana ƙarama komai ya samu Zinat, har yanzu da ta girma bai bar janta a jiki da nuna mata ƙauna ba. Saye-saye kuwa sai abin da ya ƙaru. Haka ita ma Zinat tana nuna musu ƙauna da kuma yi musu biyayya, kuma ba ta ƙaunar ganin yayyen nata cikin damuwa, musamman Fahad. Kasancewar ko ciki ɗaya ne, dole sai an samu waɗanda jininsu ya fi haɗuwa kuma suka fi shaƙuwa. Ganin tana kuka sai jikinsa ya yi sanyi, saukowa ya daga kan gadon ya durƙusa a gabanta. "Ki yi haƙuri Zinat, raina ne ya ɓaci, ba na cikin control ɗina. Ki yi shiru kin ji, autar Ummi." Ciro handkerchief ya daga aljihun shi ya fara goge mata hawayen, ya ɗago ta daga durƙushen da take. Ya kai ta bakin gado, da sauri ya juya ya buɗe durowar da yake ajiye mata kayan motsa baki. Chocolate ya ɗebo kala-kala ya juyo ya durƙusa a gabanta. "My Zinat, buɗe bakinki." Ya faɗa yana ƙoƙarin ɓare mata chocolate ɗin, sai da ya kai bakinsa ya tsotsa. Kai wannan sweet akwai zaƙi. Kunne na kamar zai tsinke har da lumshe ido. Dariya ta yi kafin ta miƙa hannu. "Ban ni ma na ji, irin wannan santi haka, Yaya Fahad." Mata kafaɗa ya yi, "A'a, buɗe bakinki na saka miki." Buɗe bakin ta yi kaɗan tana murmushi, sai da ya kai saitin bakinta sannan ya janye. Cikin shagwaɓa da niyyar yin bori ta tashi har da bubbuga ƙafa. Za ta fara magana ya yi saurin ɗora hannu a kan leɓɓan shi, alamar ta yi shiru. "Sorry my Zinat, to yanzu buɗe." "A'a, gaskiya ni Yaya Fahad na gaji da wannan wayo. Salon ka ƙirga min haƙora." Tafa mata ya yi, "Daɗina da ke akwai ɗaukar haske. Na miki wayo na gano har yanzu autar Ummi bata fara haƙoran girma ba. Har yanzu ke yarinya ce." "Allah Yaya Fahad, ni dai ba yarinya ba ce cap. SS2 fa yanzu, na kusa sambaɗowa makarantar ku." Tabɗi can, tafi can, ke ko kunyar cewa SS2 kike yi ba kya ji, har wani rawar kai kike yi, yaushe kika fara karatun? Oho dai, Ummi ta ce na fi ka ƙoƙari a lokacin kana secondary school. Eh, na ji wannan kam, labari ma kenan. Ni tattara sweet ɗinki ki bar min ɗaki, wanka zan yi. Yauwa Yaya Fahad, wai me ya ɓata maka rai ne? Ban saba ganin ka a irin wannan yanayin ba. Haɗe fuska ya yi, "Ba matsalar ki ba ce." Riƙo hannunsa ta yi, "Yaya Fahad, don girman Allah ka faɗa min matsalar ka please." "Zan faɗa miki amma ban yarda ki sanar da kowa ba. Idan kika faɗa wallahi ba ni ba ke. Promise?" "Promise yayana." "Okay." Duk abin da ya faru tsakanin shi da Comfort sai da ya kwashe ya faɗa mata. Sannan ya ɗaura da cewa, "Na ɗaukar wa kaina alƙawarin sai na wulaƙanta yarinyar nan." "Haba Yaya Fahad, yaushe za ka biye wa mace? Ai abin kunya ne ma a ga kana faɗa da mace, macen ma marar addini, ba girman ka ba ne. Hakan zai zubar maka da mutunci." Ni fa dariya ma ta bani, mace da aka santa da rauni, kyankyaso kaɗai yana iya kore taron mata, balle jarumin namiji irin yayana. Ayya, har ta ban tausayi. Tagumi ta da hannu biyu ta ci gaba da cewa, "Yayana, ka yi haƙuri ka yafe mata, ka ji?" Tabɗijan, amma ke ƴar rainin hankali ce, na yi haƙuri fa kika ce, to wallahi ba ni Fahad ɗin ba. Ke ni tashi ma ki ban guri. Yaya fa ya isa. Ya zane ta ba tare da ta faɗi abin da take son faɗi ba. "Na gode. Allah ya ba da lada, a yi gaba. Eh, maza idan sweet ɗin sun ƙare a zo a bani wani." Tsaki ya yi, wannan yarinyar ita ma za ta ƙara min ciwon kai. Durowa ya yi daga gadon ya faɗa toilet ya yi wanka ya fito ya shirya cikin baƙar tirikwata da singlet. Ko abinci bai nema ba, ya kora Benylin syrup ya kwanta.
Ƙarfe 8 ya farka cikin mutuwar jiki ya wuce toilet ya watsa ruwa. Kamar ɗazu shiryawa ya cikin farar tirikwata da farar shirt. Ko tunawa bai yi sallah ba. Ya sauko babban falon gidan Ummi ya tarar da Yaya Abid da matarsa Minat suna hira. Sai Zinat da take rubutu a gefen Ummi, ga dukkan alamu assignment take yi. Wata uwar harara Ummi ta banka masa tare da yin ƙwafa. Da sauri ya ƙaraso kusa da ita ya riƙo hannunta. Ummi na, laifin me na yi? Ki faɗa min Ummi na, ba na son fushinki a gare ni. Kai tafi can, sau nawa nake faɗa maka laifin naka? Wallahi Fahad ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron haɗuwarku da shi. Idan ka bari kuka haɗu da Allah a wannan yanayin, haɗuwar ba za ta maka kyau ba. Duk rayuwar da kai a duniya ba zai amfane ka ba. Ka sani Fahad, kai amanar Allah ne a hannunmu. Duk iya ƙoƙarin da zan yi, na yi don ganin ka zama mutumin kirki, amma abin ya gagara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum ra'ina wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkaninku makiyaya ne kuma kowannenku za a tambaye shi akan kiwon da aka ba shi. Me kake tunanin za mu faɗa ma Allah, ni da kai da mahaifinku? Ko kana tunanin haka kawai Allah ya halicce mu ba manufa? Girgiza kai ta yi ta ci gaba da cewa Allah yana cewa cikin Ƙur'ani, afasibtum amma khalaqnakum abasan annakum la ilaha tarji'un. Shin kuna zaton mun halicce ku ne kawai ba wata manufa, cewar lallai ku ba za ku komo zuwa gare mu ba? Hawaye na bin idonta take faɗin, Fahad, ka ji tsoron Allah da azabarsa, domin azabarsa tana da raɗaɗi. Haka idan ka ji tsoronsa, rahamarsa tana kusa da masu tsoronsa. Ita rahamarsa ba ta yankewa. Kuka ne ya ci ƙarfinta, cikin kukan take faɗin, ka tuba Fahad, ka tuba Fahad, ka tuba Fahad. Baka san yaushe za ka mutu ba. Ba na son mutuwa ta zo ta ɗauke ka a cikin saɓon Allah. Sai ta fara karanta masa ayar nan ta ƙarshen suratul Luqman. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yanzilul ghaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha alimun khabir. Ganin mahaifiyarsa tana kuka dukkansu sai hankalinsu ya tashi suka fashe da kuka. Durƙusawa Fahad ya yi a gabanta. Yana kuka wiwi kamar ƙaramin yaro. Ummi ki yafe min, ki min addu'a. Zan daina Ummi, ki yafe min, ki yafe min, ki bar zubar da hawaye a kaina please Ummi. Ya haɗa hannayensa guri guda yana roƙonta. Yaya Abid da Zinat ma duk durƙushewa suka yi a gabanta suna roƙar masa gafara. Muryar Abbansu ne ya katse musu kukan da suke yi, ya isa haka Ummi. Ku kuma ku tashi ku tafi. Tashi Abid ya da matarsa suka wuce part ɗinsu. Da gudu Zinat ta yi gurin Abbansu. Ta faɗa jikin shi. Abba, ku yafe wa Yaya Fahad, ku masa addu'a. Wata rana sai labari insha Allahu zai canza, zai zamo mutumin kirki. Share mata hawaye Abba yana girgiza mata kai. Ya isa haka na ce autar Ummi. Kullum ina kai kukana wa Allah akan halin da Fahad yake ciki. Na san kuma Allah yana ji na, ba zai wofantar da addu'ata ba. Ina ji a jikina Fahad zai zo da alheri a cikin rayuwarmu, ba zai dawwama a haka ba. Insha Allah. Yawwa Abba, Allah ya shirye mu gaba ɗayanmu, ya tabbatar da mu akan Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk suka amsa da amin. Haka Fahad ya kwana da tunanin irin damuwar da iyayensa suke ciki a kansa, da alƙawarin insha Allahu zai canja. Yau da wuri ya shirya zuwa school domin yana da lecture ƙarfe 8. Sai dai yau ya ɗan yi shigarsa ba yabo ba fallasa. Duk da ƙananun kaya ne a jikinsa crazy ne irin na kullum, amma ba sarƙoƙin da ya saba zubawa kamar kare. Sai da ya gaishe da iyayensa suka saka masa albarka sannan ya fita daga gidan a irin shegen gudun nan da ya saba. Yau kam Comfort ba a mashin take ba, cikin wata ainihiyar mota take baƙa ƙirin. Farar riga ta sanya da dogon siket baƙi. Rigar mai dogon hannu ce, sai dai ta cire botirin hannun ta naɗe shi kaɗan. Baƙin gyale ne a kanta kamar kullum, fuskar ta toshe da baƙin gilas. Kamar abin haɗin baki tare suka cinno hancin motocinsu ita da Fahad. Sauke glass ɗin motar Fahad ya yi, don ita kam Comfort daman nata a sauke yake.
Wani mugun kallo ya bi Comfort da shi. Murmushi Comfort take masa ta cilla hancin motar ta cikin school. Don ita kaɗai ta san muguntar da ta shirya wa Fahad. Don ko ɗan uban waye a garin nan ba zai kuɓuce wa gang ɗinta ba. Binta ya yi da sauri cikin mugunta da ƙwarewa ya daki bayan motarta. Abin da bai lura ba shine duk shirin shi tana hango shi ta cikin mirror. Shi yasa ta shirya wa hakan. Ta ɗaura belt da gaggawa cikin ƙwarewa ita ma ta take motar. Ta tsaya cak, ba abin da ya same ta. Faka motar Fahad ya fito cikin takun rashin mutunci ya zo ya daki motarta da ƙafar shi. Sannan ya fashe da wata mahaukaciyar dariya. Ya zo daidai windon motar ya ce, "Sunana Fahad. Ina sa maza gudu, ina hana mata motsi. Na ga kanki na rawa, amma kar ki damu, akwai babban yaro. Zai saita miki shi yanda ya dace." Yana gama faɗin haka ya fesa wa glass ɗin gaban motar yawu. Zare glass ɗin idonta ta yi ta bi shi da wani irin kallon da ita kaɗai ta san fassararsa. Sannan ta murmusa har fararen haƙoranta suka bayyana. Ɗaga yatsu uku ta yi ta karkaɗa masa tare da kashe masa ido ɗaya. Ta binciki motarta a haukace ta yi department ɗinta. Saura ƙiris ta banke Fahad, cikin zafin nama ya kauce. Cike daga mamaki ya dinga juya yatsu ukun shi a zuciyar shi yana faɗin, "Wannan 'yar iskar me take nufi da haka?" Taɓe baki ya ɗaga kafaɗa. Juyowar da zai yi sai ya ga ashe student sun taru a gurin suna masa dariya. Wani mahaukacin juyi ya tare da buga ƙafa a 360 suka watse. Shiga motarsa ya ƙarasa inda ya saba faka motar, ya fito ya wuce lecture hall. Bayan fitowarsa daga lecture, ƙarasawa ya wajen da suka saba hutawa. Ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun da suka yi ƙawanya wa gurin. Shiru ya yana tunanin irin hukuncin da ya dace ya yanke wa Comfort. Ya daɗe zaune shi kaɗai, ciro wayar shi daga aljihu ya kira ɗaya daga cikin abokansa. Na gane an ɗaga wayar ne saboda jin da na yi ya ce, "Ɗan iska, kana ina ne?" Duk da ban ji amsar da aka bashi ba, amma na gane ɗan iskan baya cikin school saboda irin amsar da aka bashi. Ka yi sauri ka shigo school, ina son magana da kai. Kar ka ɓata min lokaci. Ajiye wayar da kusan 15 minutes na ga wani matashi ya faka motarsa a kusa da motar Fahad. Babban yaro, babban yaro. Abin da matashin yake faɗa kenan yayin da yake ƙarasowa inda Fahad yake zaune. Ɗan iska, da ka ƙara 5 minutes da na kauce. Rufa min asiri, waye ya isa ya ƙi amsa kiran babban yaro? Ya to, ko an samu kaya ne? Wace ce Comfort? Ina nufin wane ne ubanta a garin nan? Tambayar da ya fara yi wa wanda ya kira da ɗan iska kenan. Da alamar mamaki a fuskarsa ya ce, "Comfort? Wace ce kuma Comfort?" Comfort ta makarantar nan nake nufi. Oh, ka ce min C lady, ai sai na fi ganewa. To amma me haɗinka da ita da har kake son sanin wani abu a kanta? Cikin tsawa da masifa ya ce, "Kai gara, ba tambaya ta na ce kai ba, amsa nake nema." Sorry baba, ka san ban saba da irin wannan tambayar daga gare ka ba ne. Sai da ya gyara zama kafin ya koro masa duk wani bayani akan Comfort, iya abin da ya sani. Ajiyar zuciya Fahad ya sauke tare da furzar da iska mai zafi daga hancin shi. Sannan ya ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. Wannan karan sai na yi maganinta a school ɗin nan, ko ni ko ita. Babban yaro, ni fa ka sa ni a duhu, meye a tsakaninku? Juyowa yana fuskantar abokin nashi, ka ƙyale yarinyar nan kawai ɗan iska. Hayaƙi ne ke yawo a kanta. To kuma dole a cikin biyu a yi ɗaya. Ko ya ruru ya dawo wuta ko ya mutu ba tare da ko toka ba. Mu je kawai, daga yau zan fara lallasa yarinyar. Ya yi baba, gara ta gane akwai tazara mai yawa tsakanin shege da shegiya. Domin ko a ina namiji ƙwaro ne, mu antaya kawai. Miƙewa suka yi a tare suka tafi inda asalin dabarsu take. Kusan sati Fahad ya yi yana bibiyar Comfort, kullum da irin ɓarnar da yake sawa a mata. Wani lokacin a sace mata mashin, wani lokaci mota, wani lokacin a janye mata man mota, sai ta zo hawa ta ji ba mai. Wani lokacin motar ake wargaza mata injin. Kai wani lokacin ma ba ta sanin meye matsalar motar. Ko haka kawai ta tarar mai na tsiyaya daga motar ko a fasa mata glass ɗin motar. Duk wannan rashin mutuncin da Fahad yake tsula mata, yakan manna mata shaidar da za ta tabbatar shi ya mata ɓarnar ta hanyar liƙa mata wata farar takarda mai ɗauke da Fahad babban yaro. Duk wannan ɓarna da yake wa Comfort, a ganin shi bai rama ba, don haka yana nan yana shirya mata gadar zare.
Abin da bai sani ba shine ita ma Comfort tana can tana shirya masa nata gadar zaren. Misalin 2 p.m. Fahad ne da abokansa suke ta cashewa a club ɗin da suka saba zuwa. Haka kawai ya ji cewa yau ba zai sha kayan maye ba. Mamaki ne ya bayyana a fuskar shi ganin Comfort a club ɗin, duk da ya san ita ma 'yar club ce. Amma ba su taɓa haɗuwa da ita a club ba. Dakatawa ya yi da rawar da yake yi, kallon kallo suke yi a tsakaninsu. Murmushi ne ɗauke a kan fuskar Comfort, riƙe da ƙugunta ta ƙaraso kusa da shi. Ta tsaya suna fuskantar juna. Kamar kullum, fuska ne a toshe da baƙin glass, fararen kaya ne a jikinta, wandon tirikwata ne da 'yar ƙaramar riga, ko ɗankwali babu a kanta. Mai da glass ɗin ta yi kan kitson attachment ɗinta tare da faɗin, "Fahad babban yaro. Wow, suna na alfahari." Sai da ta zagaye shi ta juyo ta kashe masa ido. "Gaskiya ka iya rawa sosai fa." Ta faɗa tana kaɗa masa kai alamar tabbatar da maganarta. Tafa masa ta yi sau uku ta wuce ta gaban shi tana jujjuya ƙugu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.